Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro, inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad Mrs. Awal by Zage ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi zamantakewar iyali, soyayya, madararta da kuma al'amuran da suka shafi siyasa, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun managartan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku biyo ni. Zan je ɗaki. Haka ya saci kallanta duk sai ta ƙara bashi tausayi, kana yi murmushi. Hajiya zan je. Haka ya ji tana faɗin shi kenan. Yauwa Hajiya, Zainab na sake ta. Daram ta ji zancen tamkar saukar aradu.
Ya ilahi ya rasulullahi, Jebi, tantirancinka har ya kai haka? Ka iya sakin mace, ai duk lalacewar matar fari, bai kamata ka sake ta ba ta farar ɗaya. To wallahi muddin kana son farin ciki na, ka gaggauta dawo da ita yanzu. Kai yanzu in ba da tsabar shirme irin naka, da wani ido zaka dubi kawunka? Yo ka mace Allah na tuba, kai mai iya riƙonta ne? Haba Jibril, in hankali ya ɓata, hankali ake sawa ya nemo shi fa.
A tsammaninsa in ya zo mata da maganar za ta fi kowa farin ciki saboda a yadda suke takun saƙa da Zainab. Hajiya, Zainab ce fa, ko kin mance?
Haba, wai ko kana tunanin bana cin hayyaci na ne? Wai Zainab ba 'yar gidan Alhaji Saminu bace ba? Mutum ce fa, kuma 'yar mutum da na fi tsana a duniyan nan. To ita nake maka magana akan ta, kamar yadda ita yanzun nan.
To kurum ya ce, ya miƙe tsam ɗakin ta nufa, ta fito daga ɗakin wanka da alamu daga wanka ta fito. Zama ya akan kujerar da yake ɗan hutawa, a hankali ya ce, Zainab, me yana ki sanar da kawo abin da ke faruwa? Shin kin ci gaba da zama ne a gidan nan a matsayinki na mai aure ko mara aure, ko kuma ya kike nufi? Kai haƙuri, zan kiyaye gaba. Zainab, kina yin abubuwa da dama ina ɗauke kai saboda kina a matsayin ƙanwata gare ni. Babban abin da ya fi ɗaga min hankali, abin da yake aikatawa wanda Ubangiji ya hana. Duk sauran laifuffukan da yake mini zan iya jure su, amma ban jin zan ɗauki wannan saɓan. Abu ne wanda Ubangiji ya hana mu. To akan me zaki dage a kansa? Na sani tunda na kasa ɗaukan mataki, ni kaina ina da kamasho. Ina duba waɗansu abubuwa ne, don haka nake ɗaga miki ƙafa. Zainab, na mayar da ke. Da sauri ta dube shi, ta da sauke wani dogon ajiyar zuciya, fuskar ta ya gaure da murmushi domin ta ji daɗi a cikin zuciyarta. Kuma dole ne ki dinga min wasu abubuwan da mata ke wa mazajensu, saboda na tabbatar wa kaina babu abin da na rage ku da shi. In ma kina tunanin matsalar daga gare ni take. Sannan kuma ina tabbatar miki da cewa Komai ya kusa ƙarewa. Zainab, ɗaya daga cikin dokokina, dole a dinga ɗora tukunya a gidan nan. Dole ku dinga dafa mani ina ci. In kuma za ku iya ci ba to ni zan ci. Sannan kuma za ku iya cin duk abin da kuke so, amma ni fa nawa a dafa mani. Sannan daga yanzu babu wanda zan dinga bi ɗakin ta in ba har ba larura ba. Don haka sai an jima.
Har ya fice bata iya motsawa daga gun ba. Ita dai ta san ta samu nutsuwa. Amma me yake faruwa? Abin da ya gaya wa Zainab haka ya gaya wa Zaituna. Wannan kenan. Washe gari bayan sun gama askar, Emily ta miƙe don ta koma sashinta.
Yaki, dawo nan.
Hajiya ta ce da ita, ta koma ta zauna cike da ladabi.
Kin ga, ina son ki raba kanki da hijabin nan. Muddin ba baƙi kika gani a gidan nan ba. Ina sa ran da cewa wannan karan za ki ga sauyi daga mijinki. Ubangiji ya amsa addu'ar mu, wata rana za ki ji daɗin Jibril. Ina kuma so daga yau in kika yi girki ki dinga kai masa ɗaki, bai kamata a ce shine zai zo ya karɓa ya ci a nan ba. Na sani ke mace ce, aƙalla yanzu na san kin san ciwon kanki. Ba na son ki ci gaba da karɓar sunan bora. Duk abin da kika san za ki yi wa kanki don ki ƙwatar wa kanki ƴanci, to wallahi ki yi shi. Duk gatan da zan yi miki a gidan nan ba zan iya karkato da zuciyar mijinki gare ki ba. Ke ce za ki jajirce. Emily, na sani wallahi ba yaban kai ba, kin yi dacen miji, ba za ki taɓa fahimtar haka ba sai nan gaba. Cire kunya a zamantakewar ku da shi, shi zai daɗa ƙara shaƙuwa a zuciyarsa, ko in ce a cikin ma zuciyoyinku, saboda kunya a gun mace ado ne. Balla mace ki shiga shigin matansa ba, ki cire tsoron nuna wa mijinki kulawa, ki sa a ranki tamkar duniyar nan ke ce yake da shi. Kada ki dinga hangen kowa a duniya aurenku, ki riƙe maraicinki. Ubangiji ya miki albarka.
Hajiya mai ran ƙarfi tana gamawa, Emily ta karɓa da cewa amin. A sanye kuma ta miƙi tana sharar ƙwalla. Wannan kenan. Zaituna ce ta shigo tana gaida ta, ta ji abin bambara kwai, har zama ta tana ɗan jan Hajiya da hira, a dole take bi mata don ta san babu Allah a zuciyarta. Ita ta san manufarta da yin haka, don haka ba ta taɓa burge ta. Ma'aikatan gidan kuwa cike suke da mamakin sabon al'amarin da suka gani. Zainab ce a kicin ta ne baiwa Kulu umarni don shiryawa mai gida girki da suka gama, ta zuba a kuloli, yayin da Jebi ya dawo an gama shirya masa komai. Abin mamaki da shigowa sitting room ɗin gidan ya ga sabon sauyi, hakan ya yi masa daɗi. Kai tsaye shiga ɗakin wanka ya watsarwa ya fito ya sa kaya masu sauƙin nauyi ya kuma yi sallan magrib. Bai bar kan da duma ba sai da ya isha, sannan ya nufi dining table ya zuba abincin zai fara ci. Zainab ta shigo. Zama ta a kujerar da ke kusa da shi ya kalle ta yana murmushi, kana ya ce,
A a a a, san da ƙoƙari fa.
Ya faɗa haka ne lokacin da yake ƙoƙarin kai abinci bakinsa. Gishiri ya ji bajau, ya ɗan kalle ta ta gefen ido, idanuwanta gaba ɗaya na kansa. Ta yi masa murmushin tilas, haka shi ma ya ci gaba da cin abincin don bai san gwaleta, shi yasa ya daure ya ci gaba da caccaka. Ƙarasa masa ido ta yi sosai don ganin yadda zai karɓi abincin. A hankali ta dinga masa hira mara ma'ana, hakan yasa ya ji ta gama gundurarsa ya tura abincin gefe.
Alhamdulillah, sai dai ban ga ruwa ba.
Ta buɗe baki za ta kwala kul kira. Yadda ta ga ya kafe ta da ido ya sa ta fasa aiwatar da hakan. Yunkurawa ta da ƙyar da nufin zuwa firji ta ɗauko, nan da nan ku ta ɗauko ruwan faro. Ya jingina kai kurum, ya lura gaba ɗaya Zainab san jikin nata ya zame mata illa. Gudun kada ya takura mata ya sa bai tambayi kwabba, ya kafa robar ruwan a baki yana ɗaɗɗaka wa 'ya'yan hanjinsa. Da haka ya miƙe ya koma ɗaki ya kwanta, san bai ji cikinsa ya ɗauka ba, sai dai tilas haka zai haƙura. Daga haka Zainab ta sake shigowa cikin shirin bacci, ta kwanta bacci ya gagara. Tunani take yi ta yaya za ta iya biya wa kanta abin da take so kamar yadda ya zame mata jiki. Nan fa ta kasa bacci domin duk duniyar ta game mata zafi, sai faman juye-juye take yi. Anya za ta iya wayar gari lafiya kuwa? Haka ta juya ta dube shi da alamun yanayinsa bacci yake yi, ta tura zanin da ta rufe da shi cikin sanda take tafiya. Karaf ya buɗe ido.
A'a, ina za ki ne?
Da barbar cewa ta yi, dama fitsari nake ji. Sai ya koma ya mai da kai. Kai tsaye ta shiga ban ɗakin. Ta haɗa kai da bango tana kuka. Jin motsin shi ta yi, ta yi saurin goge idonta ta fito ta koma ta kwanta. Ba ita ta rantsa ba sai bayan asuba. A hankali Jebi ya dinga tashinta. A hankali kwa ta buɗe ido cikin yin miƙa.
Kinga, ki tashi ki je ki sallah, lokaci fa yayi.
Wani takaici ne ya kama ta da za ta iya.
Da ta ce ya sauke mata kurum dan dai ta daina kwanan ɗakin shi, amma fa ba na saki ba. Hamma ta so yi da cewa, "Wallahi ba na sallah, ai kai ma ka sani." Haka ya sako daga gadon ya shiga ɗakin wanka ya ɗaura alwala ya nufi masallaci. A tsakanin su biyun suka dinga canjin girki har na tsawon sati 2, san ba su saka Emily a layin matan gidan ba, sun fi ɗaukar ta a matsayin 'yar aiki. Tun da Jebi baya tambayar komai, haka suka miƙe ƙafa domin Zaituna kullum ƙoƙari take yi ta gano me Zainab ta yi masa. Zainab ma na lura da ita, sai dai kurum ta dariya domin tana jin kanta cewa ita babbar harka ce. Daga can cikin ɗakin hajiyarsa, Ladidi ta ce, "Malama, ina son in tambaye ki tambayar da mafi yawancinmu take rikitar da mu." Abin da kunnen Jebi ya ji kenan, sai ya ji yana son ya ji wace tambaya ce wannan. Bayan ɗakin hajiyar tasa ya zaga, ya zauna akan kujerar hutu, ya kuma zaro jarida aljihu ya wure ta, kai ka ce karatun yake yi, amma gaba ɗaya hankalinsa na ɗakin hajiya, inda tuni Ladidi ta ci gaba da faɗin. Wani hukunce-hukunce ne suka keɓaice haila da jinin rashin lafiya da kuma jinin biki? Haka ta ɗanyi jim ta wutsiyar ido.
Kin ga Emily, babu kunya a cikin neman sani, ni kaina zan so in ji.
Sai ta ɗan jinjina kai a hankali tare da yin murmushi ta numfasa ta ce, "Da farko zan fara shaida miki ma'anar haila. Abin da ake nufi da haila shine kwarara. A cikin shari'a kuwa shine jinin da yake fitowa daga can cikin mahaifar mace a waɗansu lokuta, sannan ba don wani rashin lafiya ba ko rauni. Abu ne wanda Allah ya halicci ɗan adam, musamman 'ya'ya mata da shi, saboda ya zamo ciyarwa ga jarirai yayin da suke cikin mahaifa lokacin rainansu a cikin. Bayan kuma an haifo su sai ya koma ruwan mama. Idan mace bata zamo mai ciki ba ko mai shayarwa ba, sai jinin ya fita daga mahaifa. A lokacin ne zai fita, shine kuma jinin da aka sani lokacin al'ada. Shekarun da mace ke yin haila galibi mafi ƙarancin shekaru shekara 9 ne har zuwa shekaru 50. Allah maɗaukin sarki ya ce waɗannan da suka keɓe ƙauna daga haila daga cikin matayenku, idan kuna kokwanto, iddar su wata 3 ne. Haka ma waɗanda ba su yi haila ba, ƙarin bayani na nan a cikin Suratul Talaq aya ta 44. Sannan kuma waɗanda suka ɗebe ƙauna daga haila su ne matan da suka kai shekaru 50 a duniya, waɗanda kuma ba su yi ba su ne ƙanana da ba su kai shekaru 9 ba. Kiran sallar da aka kwalla a masallaci ne ya ruguza komai. Da sauri Jebi ya ɓace daga inda yake. Su Ladidi ko suka yi waje, ita kuma Emily ta shiga kiciniya da hajiya. A ɗakin taita ta sallar, sannan ta koma sashinta. Ƙarfe 12:30 na dare yana kwance barci ya ƙi zuwa, haka ya tsinduma cikin zazzafan tunani, har yanzu ya kasa samun mafita. Haka dai ya sauke wata nan nauyar ajiyar zuciya tare da share zufar fuskarsa. Babu halitta, babu halitta da na taɓa tsana irinki. Kalmar da ya dinga yawo a zuciyarsa kenan. Ya rintsa ido da sauri cikin fidda wani zazzafan numfashi. A yanzu kuma babu halitta da na taɓa ƙauna irinki, ya faɗa a hankali, ya buɗe ido da cewa, kai, ta ya za a ki fahimta haka? Bugun ƙofar da ake faman yi tamkar a jijjige ƙauran ya katse masa wannan tunani. Muryar Zaituna ya ji tana faman faɗin ya buɗe mata ƙofa, maimakon ya buɗe, gado ya koma ya kwanta. Da ta ƙaraci bugunta, tilasta haƙura. Washe gari yana dawa daga masallaci ya zarce ɗakin hajiyarsa, kai tsaye ciki ya shiga domin yana son ganin kyakkyawar fuskar Emily. Ya zauna a gefen hajiyarsa yana gaida ta, kimanin mintuna 10 ya shafi a ɗakin, gashi kuma babu ɗuriyarta. Ladidi da Kule ne suka shigo, sai wata wacce hajiyar bata waye ta ba. Haka suka gaida hajiya da Jebi. Hajiya ta ce,
Nake gaya miki yar uwar tare nake baki labari jiya da daddare, yanzu haka da sassafe ta iso gidan nan.
Sai hajiya ta kalle ta tana sake gaishe ta. Emily ta shigo sanye da hijab a hannunta, ga kuma carbi a gefenta irin wanda ake daddana wannan. Haka ta tsugunna tana gaida hajiya a natse, ta sake gaida Jebi ba tare da ta kallo inda yake ba. Daga haka su Ladidi suka miƙe za su fita.
A'a, ina za ku tafi? Ai wannan matsalar Emily ce za ta warware muku.
Wani takaici ya kama Jebi tamkar ya mutu, ya ja tsaki a zuciyarsa ya kuma miƙe. Sai dai me tsintar kansa yayi da son jin abin da za su ce. Duk da ya san yau yana son yin sammako, haka bai sa ya ƙi zama a mazaunin shi na jiya ba. Kafin nan sai da ya koma ɗaki ya ɗauko jarida. A sanin shi Emily ba ta da wani ilimi, sannan kuma a sanin shi babu kyau ai tarayya da mace mai haila.
Mijin Aminatu kuwa shi al'adarsa kenan. Daga haka dai Ladidi ta ci gaba da bayani kan kwa Imila a ƙasa, kalmar sun yi mata nauyi. Malama, dan Allah yake ganin zami, wallahi muna neman mafita. Imila, ki taimaka mana. A hankali ta saukar da huci ta ce, bai kamata mijinta ya dinga zuwan mata ba a lokacin da take haila, domin ba a biyayya bisa saɓon Ubangiji, haramun ne a yi tarayya da mace alhalin tana haila. Dalili kuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ita haila ƙazanta ce, ku nisance ta, kada ku kusance su sai sun yi tsarki, sannan idan sun yi wanka sai ku zo musu. Haƙiƙa Allah yana son masu yawan tuba kuma yana son masu tsarki. A suratul Baqara aya ta 222. Wannan haramcin yana zarcewa ne har sai fitar jinin haila ya yanke kuma ta yi wankan haila, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa kada ku kasance su sai sun yi tsarki, sannan idan sun yi wanka sai ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Sannan idan mace mai haila ta yi tsarki za ta rama azumi, amma ba za ta rama sallah ba. Kuma ya zo a cikin takardar da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya rubuta wa Amru, kada wani ya taɓa Alkur'ani sai mai tsarki. Nisa'i da waninsa suka rawaito. Amma karatun Alkur'ani ga mace mai haila ba tare da ta taɓa ba, wannan maslaha ce da malamai suka yi saɓani a kai. Abin da ya fi tsanani shine kada ta karanta Alkur'ani sai domin larura, kamar idan ta ji tsoron abin da ta haddace. Allah shine masani. Sannan babu laifi mace mai haila ta riƙa yin zikiri kamar hailala da kabbara da tasbihi da kuma addu'o'i. Daga haka ta sauke numfashi ta ɗago tana kallon ‘yar uwar Ladidi, ta furzar da huci, ta tausasa murya irin na Emily domin ta gamsu da maganganun Emily. Kin ga idan kun zauna kun yi maslaha ke da mijinki, abu ne mai sauƙi. Sannan kuma kada ki je masa a tsiwance, ki haƙuri ki nusar da shi. Ladidi ce ta ce, to ni dai tunda abin ya zo mana aka, ni da kaina zan je in same shi, idan in ya rabu da ita sai me. Daga haka Emily ta sake tausasa murya. Kada ki yi haka, sai in abin ya faskara, ko in ce sai in ya gagare ta, sai a kai wannan matakin domin mijinta ne. Sannan kuma ita mace kar ki manta ta yi amfani da duk wani lallashi da za ta yi wa mijinta don ta kwantar da kai ta yadda zai fuskance ta. Zuwanki zai sa ya dinga yi mata kallon ba matar rufin asiri ba. Ku yi haƙuri kun ji, shi kenan. Muna godiya, Allah ya miki albarka Emily, mun gode. Sai ta miƙe tana gyara hijabinta. Babu komai, babu komai wallahi Gwaggo Ladidi. A can bayan ɗakin Jebi ne ya yi shiru yana ƙara nazarin yarinyar, wani irin santarin ƙaji yana ratsa duk sassan jikinsa. Tabbas ya yadda da kalamin hajiyarsa da take faɗin ya tsinci dami a akala. Haka ya miƙe yana murmushi, bai koma ɗaki ba, kai tsaye wuce ofis. A can ya dinga tunanin wannan wace irin baiwa Allah ya bawa Emily. Dabararsa kaf na kan yadda zai cire kunya ya nuna mata yanzu ba da ba ne ba. Shigo Mustapha ya katse masa wannan tunani, ya janyo kujera ya zauna yana kallon fuskar Jebi, ya jinjina kai. So a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad Mrs. Awal Baifos Zage ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa a wannan tasha tamu ɗaya tamkar da dubu mai suna Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. Daka kuma ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mahaɗa a shiri na gaba da yardar Allah. Bisalam.